Abinda salatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa man wala. Za mu tashi Hilful Fudul ko a cikin karatunmu na Nabiyur Rahma. Malam ya ce Hilful Fuduli, wato sasanci ko kuma yarjejeniya ta alfudul. Za a yi mana bayanin me za a kiranta da suna Hilful Fudul. Duk da maganganun malamai dai da yawa a kai, wasu suna cewa saboda wane da wane da wane, fadlu fadlu a cikinta sun yi yawa, shi yasa aka haɗe su ko aka ce Hilful Fudul. Yanzu mu karanta mu ji me malam ya faɗa a kai. Sababuhu, sababin aukuwar shi wannan Hilful Fuduli din, anna rajulan, haƙiƙa wani mutum, min Zabid, daga wato ainihin ƙabilar Zabid, qadima Makkata bi bida'atin, wato ya zo Makka da kayan siyarwa. Fashtaraha minhu al-As ibn Wa'il, sai As ibn Wa'il ya sai wannan kayan siyarwar daga gurinsa, wa mana'ahu haqqahu, sai ya hana shi haƙƙinsa. Ai garinmu ne ko? Fasta'ada alaihi Zabidi ashrafa Quraish, sai wannan Zabidi ɗin, ai dan kabilar Zabidi ɗin, istada'a alaihi ashrafa Quraish, wato sai ya masa ganganku na wato ainihin manyan mutane na Qurayshawa, ma'ana ya je duk ya kai ƙararsa gurin manyan Qurayshawa. Falam yu'inuhu, amma ba su taimake shi ba, limakanati al-As fihim, saboda matsayin As a cikinsu, ba su iya yin komai ba. Fa waqafa inda al-Ka'ba, sai mutumin ne ya tsaya a gurin Ka'aba, wastaghatha bi ali Fihrin, wato ya nemi agaji na ahlu Fihr wa ahli al-muru'a, da kuma sauran ma'abuta mutunci, wanda yake goyon bayan adalci, yawwa, haddas. Na'am. Fajtama'at Banu Hashim, sai Banu Hashim suka haɗu. Ka suna cikin ahlu madha? Fihir ko muru'a? Fihir, tunda in aka tafi jerin. Na'am. Wa Zuhra wa Banu Taym min Murra, da Banu Taym su kuma daga ɓangaren Murra. To, fi dari Abdullahi ibn Jud'an, sai suka haɗu a gidan Abdullahi ibn Jud'an. Fa sana'a lahum ta'aman, ya wato ainihin haɗa musu abinci. Wa tahalafu fi shahri haramin, wato suka yi wato ainihin yarjejeniya kenan, kowace ƙabila ta yi rantsuwa a cikin kuma wata wanda yake mai alfarma. Wa huwa Dhulqa'da, shine watan Dhulqa'da. Fata'aqadu, suka ƙulla yarjejeniya, wa tahalafu billah, suka yi rantsuwa da Allah, la yakununna yadan wahidatan, cewa su zamto tamkar hannu guda, ma'al mazlumi, tare da wanda aka zalunta, ala zalimi, akan azzalimi, hatta yuradda ilaihi haqquhu, har sai an dawo masa da haƙƙinsa. Wasammat Quraishun hadha al-hilfa hilfa al-fuduli, wato Qurayshawa sun sanya wa wannan yarjejeniyar da suna Hilful Fuduli. Wa qalu, suka ce, laqad dakhala ha'ula'i fi fadlin min al-amri. Ma ma'ana fadlun min al-amri? Wato haƙiƙa waɗannan sun shiga cikin wani al'amari wanda yake fadl, mara muhimmanci. Suna ganin akan wani da ya zo daga nesa za a zauna har a yi rantsuwa da Allah a cikin wata Zulqa'ada. To suna ganin al'amarin bai kai a yi masa wannan zaman har a samu haɗuwar waɗannan mutanen su yi yarjejeniya da rantsuwa a cikin wata mai alfarma ba. Na'am, za ka ji ana cewa fudulul kalami, ai zance mara amfani. Wa qad hadara an-nabi sallallahu alaihi wasallam hadha al-hilf. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya halarci wannan yarjejeniya, alladhi hadamu bihi saraha adh-dhulmi, wato wannan yarjejeniyar da suka rusa, an ce sarh, sarhun mumarradun min qawarir, wato wanda aka rusa fada ta zalunci da shi. Ta dalilin wannan yarjejeniya aka ruguje fadar zalunci. Kaga in aka ruguje fadar sarki, a yan gari tukunna tuntuni ma gidajen suka zama gari kenan. Yawa, to garin zaluncin an rushe fadar. Na'am. Wa rafa'u bihi manar al-haq, Suka kuma ɗaga hasumiya ta gaskiya da wannan sulhun da suka, wato hilf ɗin da aka zauna aka yi. Wa qala sallallahu alaihi wasallam, annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce shahidtu hilfal mutayyibina, wato na halarci yarjejeniya ta al-mutayyibina. Ma ma'ana al-mutayyibina?
الفهر وأصحاب المروءة.
Wato hilf ne na mutanen kirki, tunda tsayawa suka yi suna goyon bayan gaskiya, suna goyon bayan wanda aka zalunta akan wanda ya yi zalunci. Ma umumati, tare da ammomina, wa ana gulam, ina ƙarami. Fama ahabbu ko fama uhibbu anna li humran ni'am wa anni ankuthuhu, wato bazan so a ce ina da garke na jajayen raƙuma ba a madadin in warware wannan yarjejeniyar da aka yi. Ai wannan ankuthuhu ɗin, ina kalma makamanci haka da zuwa a cikin Alƙur'ani?
ويمكث في الأرض.
Na la, wannan mimun ce kuma. Ankuthuhu wala takunu kallati naqadat ghazlaha min ba'di quwwatin ankatha, wato ta warware ta warwara yadda ta bi ta saƙa haka ta dawo baya ta warware. To Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce ba zai so a ce ya mallaki garke na jajayen raƙuma ba a madadin ya warware wannan rantsuwar da yarjejeniyar da aka yi. Kenan abu ne wanda yake mai girma na mutunci a wajen Annabi sallallahu alaihi wasallam. Wa ala sallallahu alaihi wasallam, laqad shahidtu fi dari Abdullahi ibn Jud'an hilfan, wato haƙiƙa na halarci wata yarjejeniya a gidan Abdullahi ibn Jud'an. Ma uhibbu anna li bihi humran na'am, wato ba zan so a ce ina da garke na jajayen raƙuma ba, walau du'itu, ma'ana a madadin wannan halartar. Shi daraja da kima ta halartar sulhun da yayi ya fi a ce ya mallaki wancan garken na raƙuma. Walau du'itu bihi fil Islami la ajabtu, da a ce za a kiraye ni irin wannan sulhun bayan zuwan musulunci, to da na amsa, ba tare da la'akari cewa waɗanda suka kira ɗin ko kafirai ne ko wani abu makamancin haka ba. Na'am. Durusun wa ibar. Innal adla, haƙiƙa shi adalci, qimatun mutlaqa, wato wata daraja ce sakakkiya. Ma'ana sakakkiya bata taƙaita akan wanda yake musulmi banda wanda ba musulmi ba. Ko ba musulmi ba ne in yayi adalci to wannan ƙimar tana hawa kansa. Walaysat nisbiyya, wato ba nisbiyya bace. Ai ma'ana kamar yana ƙara ƙarfafar qimatun mutlaqa. Laysat nisbiyya, ba a cewa ya taƙaita ne a gurin wasu mutane banda wasu mutane. Shine abin da ake ta kucece kuce a ɗan kwanakin nan ko? Lazim Dr. Mansur Sokoto ne yake maganar ko labari aka bashi dai ko da shi abin ya faru, cewa an yarda waya ne irin iPhone wane ne ɗin nan ma, waya mai tsada. Sai aka kira, sai waye Joshua ne ko wane ne ya tsinta kuma ya bayar. To shi ne yake ɗan faɗa wata magana ya ce ta yiwu da Mamman ne ya tsinta ba zai bayar da ita ba. To shi ne ake ta, ka san mutane ba sa rasa abin magana. Ko sanin mutum yana sanya in yi magana ka san abin da zai faɗa da manufa da kuma wanda zai faɗa ba tare da me manufa ba. Yanzu game Dr. Mansur Sokoto zai faɗi wannan magana saboda ya soki musulmi. Kaif. To inda adalci akwai, in kana da hanyar da zaka ba mutum mafita ya cancanta. Amma ba wata magana ce da za a tsaya a ɗaga ta a yi ta sai ku ce a kanta ba. To almuhim dai shi adalci ba wani abu ne wanda ya taƙaita a gurin wasu banda wasu ba. Allah maɗaukin sarki ma ya faɗa mana dangane da Ahlul kitabi. Wa min ahlil kitabi man in ta'manhu bi qintarin yu'addihi ilayka wa minhum man in ta'manhu bi dinarin la yu'addihi ilayka illa ma dumta alayhi qa'ima. Sannan Annabi sallallahu alaihi wasallam lokacin da takura ta yi takura a Makka, ba ya tura su gurin Najashi ba, cewa sarki ne wanda ba a zalunci, wato ainihin a gabansa ya bari. Shi ba zai zalunci ba kuma ba zai bar azalimi ya zalunci ba.
Duk da cewa ba musulmi ba ne, suka je gurinsa kuma aka yi musu wannan adalcin. To ba a rasawa nan da nan da can. Wa anna Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, kuma haƙiƙa manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, kuma ai Allah madaukakin sarki ya faɗa mana ko wannan ko da akan la tajidanna ashaddan nasi adawatan alladhina amanu yahud wal ladina ashraku wa la tajidanna aqrabahum mawaddatan lil ladina amanu alladhina qalu inna nasara. To mutum ya iya cewa irin su America da waye da sauransu, ai kiristanci suke wannan a matsayin addinin su ko? To amma me yasa yanzu a duniya kuma su ne waɗanda suke fi nuna adawa su ga musulmi? Da addinin suke yi ba, ba kiristoci ba ne. Kiristoci ne a baki amma ba kiristoci ba ne. Ko su Isra'ila Yahudawa ne a baki amma ba Yahudawa ba ne. Kwata-kwata. Har da malaman ma da suke ganin ba za a kira su da suna Ahlul kitabi ba. Wani abu suke yi daban. Wani abu suke yi daban. Shi wannan sahayina ɗin da ake faɗa da waye da sauransu, ai kamar ka iya cewa wasu 'yan Boko Haram ne a cikin Yahudawa. Masu bin ainihin tafarkin addinin Yahudanci ba hannunsa a cikin wannan harkar, bal ma ka samu ɗaiɗaikunsu suna suka cewa ga abin da littafi ya faɗa. Su ma akwai alfirƙatun najiya a cikin su, za su ce ga abin da littafi ya faɗa. Kuma a littafin nasa an faɗa musu wannan gurin haramtaccen guri ne, Ƙur'ani ma kuma ya faɗa mana. Ko an ce su je suka ƙi, ko ba haka ba ne? Suka ƙi. So ƙarshe ga abin da ya sauka. To har duniya ta naɗe dai hankali dai ba zai taɓa kwanciya gare su ba. Allah ya ƙara musu daga azabarsa. Na'am. Me muke cewa? Wa anna Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama yuzhiru i'tizazahu bil musharakati. Wato Annabi sallallahu alaihi wasallam yana bayyanar da wato ainihin jin buwayarsa bil musharakati fi ta'zizi mabda'il adli, wato gurin tarayyarsa gurin ƙarfafar tushe da ginshiƙi na adalci, qabla bi'thatihi, kafin a aiko shi, bi aqdaini. Ma ma'ana aqdaini?
Shine shahadatai.
Shahadataini. Ka can a baya ya faɗa mana wa ana gulam. Gulam ɗan shekara nawa? Na ce aqdaini kamar a ce an ce nukhba min zamani, adadin wasu shekaru ne. Aqdaini ba. To wannan ba na shekarun ba ne ko? Da menene alƙawarurruka guda nawa? Guda biyu. Falqiyamul ijabiyya, amma mun ji wannan hilful fuduli ne. Wanne ne ɗayan to? Al-ijabiyya tastahiqqu al-ishadata biha. Yace falqiyamul ijabiyya, wato su alqiyam tsarika waɗanda suke ijabiyya masu tasiri ko masu amfani, kishiyar silbiyya kenan, tastahiqqu al-ishadata biha, sun cancanci wato ainihin a ɗaukaka su. In an ce al-ishadatu biha shine a tara jama'a akan abu, ai ta yaɗawa, ai ta faɗa, hatta law sadarat min ahli al-jahiliyya, ko da sun fito ne daga ma'abuta jahiliyya. Ashe Annabi sallallahu alaihi wasallam yana ta faɗa, kuma yana faɗar irin girman abin a wajensa. Kenan shi addinin musulunci addini ne na adalci, wanda yayi da kyau a wato ainihin faɗa. Yawwa. Kana hilful fuduli wahatan fi zalamil jahiliyya. Wato hilful fudul, wannan yarjejeniya da aka yi ta fudul ta kasance waha ce. An ce waha shine suke cewa kamar da turanci oasis ne ko? Oasis shine ai ya zamto guri sahara ce ba ruwa, sai a samu wani guri kuma wanda yake ya ƙunshi ruwa da tsirrai. Wato shi wannan hilful fudul ɗin a cikin wato ainihin sahara ta jahiliya, to hilful fudul sai ya zamto na
Zai kasance gulbi kenan.
Lala.
Ɗan tsibiri na ruwa.
Yawa, tsibiri dai wanda a tsakiyar sahara yake, amma kuma shi da ruwa da ni'ima da komai a wajen. Eh, a wasa ce ta yi mana ƙaranci.
Tsibiri. A tsibiri kuma dai duwatsu ne a
Ko kuma tsakiyar ruwa, a ɗan samu ruwa ya zagaye, sai a samu dutse a sama.
Samu dutse. Ko duwatsu tsibiri ake ce masa. To shi wannan na sahara ne.
Yanzu kamar ya take da suna wannan ƙasar, Gabon take ko?
Wanda ba su da wannan.
Eh, akwai waɗanda ai ruwa ne kawai ya zagaye su, sai a samu wani tudu na ƙasa, sai ka ga ƙasa ce guda a wajen. To shi kuma wannan sahara ce duka.
Na'am.
Sahara ɗabi'a ba ruwa, tsirrai kuma ba sa fitowa, to amma sai a samu gurin da ruwa da ni'ima da komai. To sai aka kira da suna mai waha. To a cikin wannan saharar ta wato ainihin jahili, duhun jahiliya, aka samu wannan wahar ta Hilful Fuduli. Wa fihi dilala, a cikin haka akwai manuniya bayyana bayananniya ala akan anna shuyu'al fasadi, yaɗuwar ɓarna, fi nizamin, a cikin wani tsari na gudanarwa, aw mujtama'in, ko a cikin wani society, la ya'ni khuluwahu, baya nufin wato ainihin kuɓutar wannan society ɗin ko wannan tsarin, min ayyi fadilatin, daga wani abu wanda yake mai kyau, mai falala, mai girma, a ce ba kawai ba su da wani alkhairi. Fa Makka, garin Makka, mujtama'un jahili, society ne wanda yake jahili, haimanat alaihi ibadatul awthani, wanda bautar gumaka ta mamaye shi, wa muhaiminan alaihi, wa anzalna ilayka kitabal haqqi musaddiqan lima bayna yadayhi min alkitabi wa muhaiminan alaihi. Wal mazalim, da abubuwa inda suke na zalunci, wal akhlaqi dhamima ko wal akhlaqu dhamima, da ɗabi'u munana wanda suke ababen zargi, zulmi, kamar zalunci, wa zina, da zina, wa riba, da cin riba. Wa ma'a hadha, tare da haka kuma, kana fihi rijalun, a cikinsa akwai wasu mazaje, ashabu nakhwatin wa muru'a. Ashabu nakhwa, wato ma'abota nakhwa. Ma ma'ana an nakhwa?
Kima?
Aha.
Ba da mutunci, kima da mutunci da ake faɗa.
Eh, nakhwa shine mutunci, muru'a ma mutunci. To amma yadda ya faɗa fasara za ta fi ya zamto kima da mutunci.
Na'am.
Akwai mutane waɗanda suke tsarkakakku, waɗanda su waɗancan abubuwan ba su shafe su ba, ba su taɓa su ba. Yakrahuna adh-dhulma wa la yuqirrunahu, suna ƙin zalunci ba kuma sa tabbatar da shi. Ma'ana in dai suna da ikon su gusar da shi, to ba za su bar zalunci ya zauna ba. Inna adh-dhulma, haƙiƙa zalunci, marfudun bi ayyi sura, abin watsarwa ne ta kowace sura. Walau waqa'a adh-dhulmu ala aqallin nas, ko da zaluncin ya auku ne akan mafi ƙarancin mutane, ba a kallon ƙarantar su. Shi ma wancan mutum ɗaya ne abin ya faru gare shi, amma adadin waɗancan ƙabilun suka taru suka yi wannan Hilful Fuduli ɗin. Innal islam, haƙiƙa musulunci, yuharibu zulma, yana yaƙar zalunci, wa yaqifu bi janibil mazlum, yana tsayawa a ɓangaren wanda aka zalunta, dunan nazari ila launihi, ba tare da duba zuwa launin fatarsa ba, wa dinihi, da addininsa ba, wa watanihi, ko ƙasarsa ba, wa jinsihi, ko kuma jinsinsa ba. Ko ma wa aka zalunta, sunan abin da aka yi zalunci, ko musulmi ko kafiri. Duk wanda aka zalunta, haƙƙi ne akan musulmi lallai su yi ƙoƙarin ya za a kawar da wannan zaluncin da aka yi masa. Na huɗu, jawazu tahaluf, halaccin yarjejeniya, wata'ahud, da ƙulla alƙawari, ala fi'il alkhairi, akan aikata alkhairi, wa huwa min qabili ta'awuni al-ma'muri bihi. Wannan yana daga ɓangare ko yana daga nau'i na taimakekeniya da aka yi umarni da ita fil Qur'anil Karimi, a cikin Alƙur'ani mai girma. Qala ta'ala, Allah madaukakin sarki ya ce, wa ta'awanu 'alal birri wat taqwa, ku yi taimakekeniya akan albirru wat taqwa. Yawanci albirru da taqwa su ma suna iya ɗaukar ɗabi'a irin ta al-islam da al-iman. Na'am. In ɗaya ya zo ya wakilci sauran, in biyun suka haɗu kuma albirru yana nufin attaqwa tana nufin.
In suka haɗu a guri guda, albirru yana nufin fi'ilul ma'murat, attaqwa tana nufin tarkul manhiyat. Albirru yana ɗaukar aikata umarce umarce, ita kuma attaqwa tana nufin barin hane-hane. Amma in suka haɗu a guri guda, kowanne yana ɗaukar kowanne. Wala ta'awanu 'alal ithmi wal udwan, kada ku taimakekeniya akan aikin zunubi da kuma ƙetare iyaka. Alal muslimi, wajibi ne akan musulmi an yakuna fi mujtama'ihi ijabiyan, ya kasance a cikin societinsa ya zamto positive, mai amfani kenan. Fa'ilan, wanda yake mai aiki, ijabiyan fa'ilan. Ka iya samun wani positive ɗin ne amma baya aiki. Shi dai ba mutumin banza ba ne, mutum ne mai amfani amma baya amfanarwa. To lallai ne mutum ya zama mai amfani kuma mai amfanarwa. Sai mutum ya iya Ƙur'ani, ya iya komai, to amma ko masallaci aka zo ba liman bai zo ba, shi ba zai ja sallah ba. Ya gwammace wanda ya fi cancanta ya shiga ya ja sallah. An fahimta? Ga mutum ya iya abubuwa da zai iya zama ya karantar da mutane, amma kawai ba ruwansa, kowa ya rayuwarsa yadda shi karatunsa na waye, na kansa ne, la ya ta'addahu, ba zai ƙetare shi ba. To lallai ne bayan mutum ya zama ijabi kuma ya zama fa'il. La an yakuna raqaman min al-arqami, kar ya zamto kawai lamba ce daga cikin lambobi. In an tashi lissafi shi ma zai ƙara wa society ɗin yawa. Ala hamishil ahdathi fi bai'atihi wa mujtama'ihi, kar ya zamto namba ce daga cikin nambobi a lokacin da wato aka zo hamishul ahdath. Ma ma'ana hamish? In an ce hamish yanzu kamar ƙasan nan, an fahimta? Nan ba shine loop ɗin ba. Wato in aka zo ana magana ahdath a cikin societinsu, abubuwa da suke faruwa da sauransu, kawai nan su ne masu amfani. To an tashi za a ce kuma da wane ma ɗan gidansu ne, lamba ce kawai shi. An fahimta? To kar ya zamto ala hamish, shi baya tsakiyar society ana gudanar da abubuwa da shi. Kawai dai an zo lissafi ne shi ma za a lissafa da shi, sai an zo ƙidaya yake da amfani. Fi bai'atihi, a cikin mahallinsa, wa mujtama'ihi, da societinsa. Yara almutatabbi'a li awda'i jazirati al-arab bi sifatin amma, wato almutatabbi'u mai ƙoƙarin yin bibiya, li awda'i jazirati al-arab, wato ga yanayiyyika na yankin Larabawa, bi sifatin amma, da siffa wacce take gamammiya. Ma'ana kar ka kalli yankin da kallon Makka kawai da Madina, kar ka kalle shi kawai a yankin Hijaz ɗin nan, a ka kalle shi bi sifatin amma. Yanzu in ka ce za ka kalli jazirar Larabawa bi sifatin amma, duka ƙasashen Khalij ɗin nan ne. Haka kusan ƙasashe bakwai ko wani abu makamancin haka. Saudiya ita take jagoranta ko tana da su Urdun, su me, Kuwait, Qatar da sauransu. Su ne kaga wannan su ne ake kira da suna mai jaziratul Arab, wanda kusan yanzu in ka kalla za ka ga har a yanzu ma waɗannan ƙasashen na Khalij su ne za ka ce suna kan tsarin mulki na Ahlus Sunna. Eh, ƙasashen musulmi ba ƙasashen Larabawa, waɗannan su kaɗai suka yi saura, suka yi raguwa akan tsarin mulki na Ahlus Sunna. Shi yasa duk abin da ya faru za ka ga maƙiya sunna can suke jefa tuhumarsu. Wani abin sai ka rasa alaƙar rikicin da yake faruwa da kuma sababin yadda ake ɗaukar abin ana mayarwa kansu. To amma wannan tasiri ne na media, tasiri ne na media. Yanzu sai abin da aka kawo mutum shine nake jin wani malami Muhammad ɗin nan yana magana akan irin yadda wasu ke sukan Saudiya. To an yi kaza, an yi kaza, an yi gurin kiɗe-kiɗe da sauransu. Ya ce in ka ji wani bayanin sai ka ɗauka gaba ɗaya ma yanzu a haramin Da na Makka da na Madina kawai duk mun zama maraya ne, mun zama mawaƙa. Kawai sharholiya ake a garin. To inda suka yi wannan gurin rashin mutuncin, inda dai ba goyon baya za a yi ba, sunan dai abin rashin mutunci. Ba daidai ba ne kuma. Haka ne? A iya Riyadh ne yake faruwa. Duk abubuwan da suke yi na wasanninsu da waye da sauransu ba sa ƙetare wannan Riyadh ɗin. Ba abin da yake shigo musu sauran garuruwa. To yake maganar cewa in an kalli ɓangaren alkhairi, ya faɗi wata mahfaza guda ɗaya, makaranta da ake haddatar da yara, ya ce ita kaɗai a ƙarƙashinta sama da yara 30,000 sun haddace Alƙur'ani. 'Yan Saudiya. 'Yan Saudiya sama da mutum 30,000 sun haddace Alƙur'ani. Ya ce wannan ba alkhairi ba ne da za a kalla? Ko? Za ka ji har malaman da suke yawan karatuka haka a harami da waya da sauran suna maganar wa irin waɗannan karatukan ba su taɓa samun goyon baya da haɓaka kamar wannan zamanin kuma da zagin yayi yawa akan Saudiya. Ba a taɓa yin wani lokaci da ɗalibai aka taimake su kuma aka mai da hankali akan a yi wannan karatun na addini ba. Ana maganar majalisin ilimi, ba wai ba karatu, ai ka san irin karatun da suke daman ba na masu jin wa'azi ba ne. Ko da za a zo a ce an karance karatu yini ɗaya, yini biyu, kai ka kalli yawan da suke zama to da shi. Ana magana in an yi tasjil sunan wanda ya cike cewa zai halarci wani barnamaj, ana tara mutum 7,000 ɗalibin ilimi. Ya kalli wani ko gemu bai da shi, an fahimta, da yarintarsa da tsofaffi da masu gemun da waye da sauransu. Wato ba in mutum yana neman wani society da ya kuɓuta daga munkari, kawai zai ya mutu. Zai samu, zai yiwu kawai mutuwa zai yi. In Allah ya kaddara yana cikin 'yan aljanna, sai ya je aljanna babu munkari a ciki. Haka ne. To amma wani lokacin abin da yake damun mu shine mu muke taimakon maƙiya sunna gurin sauke waɗancan su daulolin da suke saura a hannun Ahlus sunna. Yanzu wani fa ba shi da gurin sauraron labaransa sai Aljazira. Aljazira ba, duk wanda ya sa Aljazira a gaba bai tsani Saudiya da wannan ƙasashen na Khalij ba ko? Sai dai Allah. La yumkin. Ba su taɓa faɗan alkhairi ba. Ba su taɓa faɗan alkhairinsu ba sai dai sharri. Da zai yiwu ba. Sannan duk malamin da za su kira ko magana akan addini da waye da sauransu, za ka ga lalatattun malamai suke nemo. Za ka malamai suna ta tahdir akan wannan ce ta sharri, Allah ya kiyaye. To almuhim dai, in mutum ya kalli me wannan mujtama ɗin ko jaziratul arab bi sifatin amma, wa wudi'a makkatul mukarrama markazul jazira, wato aka sanya Makka al-mukarrama ita ce markazul jazira, ai ta zamto ita ce santa ta wannan yankin na Larabawa addini na addini, wathaqafi ita ce santa ta wayewa, wasiyasi santa ta siyasa, wa waqi'uha أن الباعث لأهل الضمائر الحية على إنشاء هذا الحلف لم يكن حادثة تتعلق بفرد واحد. Yace ya kuma kalli waƙi nata, matakin da take kai, zai fahimci annal ba'ith li ahli ad-dama'ir al-hayya, cewa abin da ya motsa ma'abota rayayyun zukata ala insha'i hadha al-hilf, akan samar da wannan yarjejeniya, lam yakun hadithatan, bai ta kasance wata haditha ce ta ta'allaku bi fardin wahid, da take da alaƙa da wani mutum ɗaya ba. Me yasa aka faɗi haka? Saboda in suka tabbatar da wannan zaluncin ya ci gaba da yaɗuwa, Makka ita ce markaz, ita ce santa. In za a zo har garin Makka mutum ya kawo kaya, wani ya zalunce shi, su zuba ido, to kenan zaluncin zai me? Zai ci gaba, kuma daga nan zai mame gaba ɗaya yankin baki ɗaya. Kenan haifar da wannan yarjejeniyar da suka tsaya suka yi akan taimakon wanda aka zalunta, sun ceci gaba ɗaya jazirar ne, ba don wannan farad ɗin guda ɗaya ba. Aw li ba'd huquqin mahduma, Ko kuma sun yi shi ne domin wani ɓangare na wasu haƙƙoƙi da aka wato ainihin danne. An ce amma mahduma daga alhadmu ne. An ce alhadmu ana nufin me? Na? Hadm. A ba hadm haɗiyewa ko taunawa? Na? Taunawa. Taunawa. Yawa, to saboda an taune, an cinye. A ko taunawa mutum ya furzar, ya yi alhadmu. Na? Saboda an tauye ko an taune wani sashe na wasu haƙƙoƙi li afradin ma'adudina, na wasu ɗaiɗaikun mutane ƙididdigaggu ba. Bal bari dai kana al-ba'ithul qawi, abin da yake ya haifar da wannan abun a cikin zukatansu tsaya su wancan hilful fudul ɗin. To mafi ƙarfi huwa al-qalaqu min halatil fawda, shine wato ainihin rashin nutsuwarsu akan hali na al-fawda, ta ci barkatai, wa adami thiqati, da rashin samun aminci, allati kanat tasudu Makka, wanda zai zamto ya kewaye Makka wa ma haulaha, da abin da ke wato ainihin zagaye da ita, wa shu'ur bil haja, da kuma ji da suka yi cewa akwai buƙata ilal amni, zuwa ga aminci, wal istiqrari, da samun wato ainihin nutsuwa, ya zamto society ya zauna ba tare da rikici ba, khususan ba'da harbil fujjari, musamman ma bayan yaƙar waɗanda suke fajirai, wa ihtiramil huquqi, da wato ainihin girmama haƙƙoƙi na mutane, wal karamati, da mutuncinsu, wa himayatul ghuraba'i, da bawa baƙi kariya, wal wafidina ila Makka, da masu wato ainihin kwararowa zuwa Makka, minat tujjari, na daga 'yan kasuwa, wasu sunna'i, da waɗanda suke masu ƙwarewa ta sana'a. Duk wannan shine dalili na haifar da wannan. Kuma yanzu tana son koma kan wancan asalin nata da ta ruguje. Yawa, su ma sauran a yi musu kabbarori, kabbara huɗu. Tana rugujewa kuma baka da wata sauran daula ta sunna. Lokacin ne mutum zai gane haƙiƙanin al'amari a duniya. Yau a ce Iran ce take jagorantar sunan musulunci a duniya, kai an shiga uku, tashin hankali ya auku. Abubuwan nasu ne.
Malam, me gaske cewa Annabi sallam wannan yaƙin ne ya fara halatta harbin fujjar?
Harbul fujjar.
Eh, wannan da muka karanta ba.
La alam. A rayuwarsa kenan gaba ɗaya.
Ba shi ne a misali shi ne farkon yaƙi da ya fara halatta.
Shi a rayuwarsa ko kuma bayan musulunci ne?
Eh, a rayuwarsa.
Okay.
Na'am.
To gaskiya ban da masaniya akai. Eh. Na. Sai tijaratuhu ila shami. Kasuwancin Annabi sallallahu alaihi wasallam zuwa Sham, wa ziwajuhu bi Khadija radiyallahu anha, da aurensa da Khadija, Allah ya ƙara mata yarda. Fil khamisati wal 20 min umrihi, a shekara ta 25 ta rayuwarsa, kharaja ila Sham, ya fita zuwa Sham, bi tijarati Khadija radiyallahu anha, da kasuwanci na Khadija, Allah ya ƙara mata yarda. Wa kanat Khadijatu bintu Khuwailid, Khadija bintu Khuwailid ta kasance imra'atan tajiratan, mace ce 'yar kasuwa, zata sharafin, ma'abociyar mutunci, wa malin, da dukiya. Tasta'jiru rijala fi maliha, wato tana sanya maza aiki a cikin dukiyarta. An ce alistijar a nan, ai yanayin yadda suke yi shine abin da ake kira da suna madha, mudaraba. Tana da wani sunan?
Aiki da ya haka kawai.
Bil mali min shakhsin wa juhdi Thani. Ana yi ne nau'i nau'i ce ita mudarabar ko? Yawwa, dukiya daga wajen wani, wani ya aiki, ita ce yadda take yi ita. Dukiyar ta da ce sai ta ba maza su yi aiki su juya. Wani lokacin kuma zai zo bil mali ne min shakhsaini. Dukiyar daga ɓangarorin mutane biyu ce, kuma ta yiwu su yi tarayya a cikin aikin, ta yiwu a barwa ɗaya ya yi aikin. Duk ribar ana raba ta ne gwargwadon yadda suka yi yarjejeniya. Na'am. Na'am.
خسارة إن كانت من رأس المال.
Min ra'asul mali. Daga uwar kuɗin za a cire kenan.
Yawa na daga cikin irin yadda ƙofar riba take shiga a harkar mudaraba shine a ƙididdige riba. Misali yanzu a ce na baka 100,000 ka juya, kawai sai in ce ma duk wata kawai ribar 10,000 za ka bani. Kaga na faɗi, na ware ainihin adadin kuɗi. To haka riba tana iya shiga ciki ta wace hanyar?
Saboda wani watan ba lallai ka
Kuma ka iya faruwa na asara ko riba.
ci.
Yawwa, ta iya yiwuwa me?
A samu asara.
Ya samu wani nau'i na ni in cutar da kai, wani watan ba a samu riba ba, ko kuma an samu ribar da ya kamata a ce an ban 20,000, sai a ban dubu nawa? 10,000 ko wani abu makamancin haka.
Wala amma idan shi wanda za a ba dukiyar ne ya ce shi zai dinga ba da kaza ɗin.
Ba a yi, nisba ake yi kawai. Kawai zai ce, sannan nisba ɗin kar ta kasance ita ma daga cikin uwar kuɗin, sai dai nisbar ta zamto me a cikin ribar. Cewa an samu riba zan dinga baka kashi 50. To in ribar ₦100 aka samu, kashi 50 ₦50. In ribar dubu ɗari aka samu.
Ko da riba ta kasance mu'ayyana ce, misali an san cewa ta wuce mara.
Yau akwai irin kasuwancin da yake da irin wannan. To kawai ai za ka ga in dai da gaske dokar ake so a bi, ko da yana da tsayayyen riba, to dan an fitar da nisba a cikin ribar babu laifi.
Na'am.
Ka fahimta? Yawwa, in an ce kashi 50, ta iya yiwuwa darajar kuɗin ta ragu ko ta ƙaru ko dai wani abu makamancin haka. Wa tudaribuhum shine mudaraba ko? Tana yin mudaraba da su iyahu, wato a cikin wannan dukiyar, bi shay'in taj'aluhu lahum, da wani abu da take sanyawa gare su na lada kenan. Wa kanat quraishun qauman tujjaran, Quraishawa sun kasance mutane ne waɗanda suke 'yan kasuwa. Allah ya ma ba da shaidar nan akan su ko? A ina ne? Li ila fihim rihlata ash-shita'i was-sayfi. Falamma balaghaha an rasulillahi sallallahu alaihi wasallam ma balaghaha, yayin da abin da ya riske ta daga manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya riske ta, ai na kyawawan ɗabi'unsa da amanarsa, min sidiqin na gaskiya, min sidiqi hadithi na gaskiyar zancensa, wa izami amanatihi da girman amanarsa, wa ƙarami akhlaqihi da girma na ɗabi'unsa, ba'athat ilaihi, sai ta tura gare shi, fa'aradat alaihi, ta bijirar gare shi, an yakhruja fi malin laha, domin ya fita tare da wata dukiya ta ila shami zuwa Sham, tajiran a matsayin ɗan kasuwa. Wa tu'tihi afdala ma kanat tu'ti ghayrahu, wato sai take bashi fiye da abin da ta kasance tana bawa waninsa, minat tujjari, daga cikin 'yan kasuwa. Ma'a gulamin laha, sun fita ne tare da wani bawa nata, yuqalu lahu, ana kiransa da suna Maisara. Fa qabilahu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam minha, sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya karɓi wannan tayin daga gurinta na cewa zai karɓa ya je kasuwancin. Wa kharaja fi maliha dhalika, ya fita cikin wannan dukiyar tata. Wa kharaja ma'ahu gulamuha Maisara, tare da shi bawan nan nata Maisara ya fita, hatta qadima Shama, har sai da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya je Sham. Thumma ba'a Rasulullah sallallahu alaihi wasallam sil'atahu allati kharaja biha, Zala sallallahu alaihi wasallam ya siyar da kayansa da ya fito da su daga Makka. Washtara ma arada an yashtariya, ya sai abin da yake so ya siya. Thumma aqbala, sannan ya juyo, qafilan, yana mai komowa, ila Makkata, zuwa Makka. Wa ma'ahu Maisara, tare da shi akwai Maisara. Lamma raja ila Makka, yayin da ya komo zuwa Makka, wa ra'at Khadijatu fi maliha, Khadija ta gani a cikin dukiyarta, min al-amana, wani nau'in abu na amana, wal baraka, da albarka, ma lam tara qabla hadha, irin abin da bata gani ba kafin wannan. Wa akhbaraha gulamuha Maisaratu, sannan bawanta Maisara ya bata labari, bima ra'a fihi, kan abin da ya gani tattare da shi sallallahu alaihi wasallam, min khilalin, na ɗabi'u, azbatin, masu banƙaye, wa shama'ila, wato da wasu halaye, karimatin, masu girma, wa aqlin rajihin, da hankali wanda yake mai rinjaye. Ai da me kenan za a ce? Kyakkyawan mai tunani. Abu ne zai kama wanda za a yi shawara, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ba da mafita. Sa ga wanda Allah yake nufata da irin wannan. Yawanci tuna Wannan ɗinsu bai fiye saɓawa ba, hasashensu bai fiye kaucewa ba. To amma wannan yana da alaƙa da gaskiyar mutum a harshe. Da haka akwai wanda ake cewa da su ahlul firasa, suna da hangen nesa. To gaskiya a baki shi zai sa mutum in ya faɗi wata magana kawai sai a ga tana ta faruwa. Ai muna da misalai da yawa ko? Kawai cikin malamai kamar suna raye ake wasu abubuwan. To sai ya zamto mutum yana da wannan. To Annabi sallallahu alaihi wasallama yana da aql rajih wa mantiqin sadiq, da zance na gaskiya, wa nahjin amin, da tafarki amintacce, komai a fili ake, akwai transparency, ba ƙumbiya ƙumbiya, ba ɓoye ɓoye. Wajadat fihi dallata hal manshuda, wato sai ta samu dallatu hal manshuda, wato ɓataccen kayanta da ake ta cikiya a tattare da Annabi sallallahu alaihi wasallam, daman irinsa take nema. Wa kana sadatu, ya kasance shugabanni, wa ru'asa'u, da jagorori, ya harsuna ala zuwajiha, suna da kwaɗayi akan aurenta. Fata'aba alaihim dalika, sai ta ƙi hakan gare su. Wa talabat min annabi sallallahu alaihi wasallam, ta nema daga Annabi sallallahu alaihi wasallam an ya tazawwajaha, ya aure ta. Fa radiya bidhalika, ya yarda da hakan. Wa kallama a'mamahu, yayi wa babbanninsa magana. Idan duk izalan mutum dole ya haƙuri in harkar aure ta taso, ko kar ya ce ai mutum ba zai iya karɓar aure da kansa. A ina ka taɓa gani an yi haka? Ana yi? Ba wani gurin mutunci da mutum yake yin gaban kansa. Na'am. Fa dhahabu ila ammi Khadijata, suka tafi gurin babban Khadija, wa khatabuha ilaihi, suka neme ta a gurinsa. Wa ala ithri dhalika, a bayan haka ne tamma ziwaj, auren ya tabbatu. Wa kanat sinnuha idh dhaka, ita shekarunta a wannan lokacin sun kasance 28 sana, shekaru 28 ala sahihi, a bisa zance mafi inganci. Wa kanat yawma idhin, ta kasance a wannan lokacin afdalan nisa'i qaumiha, ita ce mafificiyar mutanen matayen mutanenta, nasaban ta ɓangaren nasaba, wa tharwatan, da wato ainihin wadata, wa aqlan, da hankali. Wa hiya awwalu imra'atin tazawwajaha Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, ita ce mata ta farko da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya aura. Wa lam yatazawwaja alaiha, bai auri wata tare da ita ba hatta matat, har sai da ta rasu. Wa kullu auladihi minha, dukkanin ‘'ya'yansa daga ita ne, siwa Ibrahim, banda Ibrahim. Waladat lahu awwalan alqasima, ta haifa masa alqasim da farko. Wa bihi yuknan nabi sallallahu alaihi wasallam, da shi ake yi wa Annabi sallallahu alaihi wasallam alkunya da Abul Qasim. Wa kullu auladihi minha, afwan, thumma Zainab, sannan Zainab, wa Ruqayya, da Ruqayya. Me yasa thumma Zainab wa Ruqayya wa Ummu Kulthum wa Fatima wa Abdullahi? Akwai saɓani akan jerin?
Tsakanin Zainab da Ruqayyah ne ake da.
To Ummu Kulthum da Fatima fa?
Yan uku.
A cikin Munira ɗin nan ba mu lamma mana wani abu makamancin haka ba.
Ya dai faɗi ga babbarsa a mata, ga ƙaramarsa a mata.
Ya faɗi.
Yawwa, wace babba a mata?
Zainab ce.
Ƙarama a mata?
A Fatima ce ƙarama.
Ita ce Fatima, ita ce ƙarama. Na'am. Wa Abdullahi, da kuma Abdullahi. Wa mata banuhu kulluhum fi sigharihim, dukkanin ƴaƴan Annabi sallallahu alaihi wasallam suna ƙananu suka rasu. Hikima ce ta Allah maɗaukakin sarki. Haka ne ko? Allah bai so tsatson Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ci gaba da gudana ba sai ta ɓangaren Fatima, sai ta ɓangaren Fatima. Na'am, ita ma kuma ‘ya'ya biyu ta haifa, Alhassan ne da Alhussein. Duk da an ce akwai me ya sunansa? Muhsin. Shi kuma magana bata da tabbata ba. Amma akwai wani jika na Annabi sallallahu alaihi wasallam bayan su? Na'am. Dan wane ne?
Ɗan Ruqayya.
Amma bai girma ba. Amma ga masu ƴan can ɓangaren kwata-kwata ba sa In dai dan Annabi sallallahu alaihi wasallam ake yi, ya kamata a dinga lissafuwa da shi, ko ba haka ba? Amma da ke daman ba gaskiya aka nufata ba. Wa mata banuhu kulluhum fi sigharihim, amma albanatu fa kulluhunna adrakna al-islam. Dukkanin 'ya'ya maza na Annabi sallallahu alaihi wasallam sun rasu tun suna ƙananun su, su ko 'ya'ya mata baki ɗayan su riski musulunci, sun musulunta kuma sun yi hijira. Illa anna al-wafata adrakathunna fi hayati sallallahu alaihi wasallam, sai dai mutuwa ta riske su a cikin rayuwar Annabi sallallahu alaihi wasallam, siwa Fatima radiyallahu anha, banda Fatima Allah ya ƙara mata yarda, faqad ta'akhkharat, ta yi jinkiri ba'dahu a bayan Annabi sallallahu alaihi wasallam sittata ashhurin, da watanni 6, thumma lahiqat bihi sallallahu alaihi wasallam, sannan ta riske shi sallallahu alaihi wasallam. Wa min durusi hadha az-ziwaj la ba'sa lil mar'ati as-salihah, babu laifi ga mace ta gari an tubdiya raghbataha, ta bayyanar da kwaɗayinta, fi ziwaji bi rajuli salih, a gurin aure da mutum nagari. Salih ba me ba talih ba ko? To ga za akwai wanda ana kyautata mai zato salih ne amma me talih ne. Me yasa? Yanzu kai ma ba za ka ba wata yarinyar shawara zai da ce tana son wani ba, ko? Za a karanta musu a karatu, in ta tabbatar salih ɗin ne sai ta ba hanyar da ta ce to amma nawa ko mu ya sai dan islamiyya wata za ta lallaɓo, an fahimta, ta zo ta yi abinta cikin mutunci cikin sirri, amma sai ba wasu labari, ko kuma burin ta bai mai ya cika ba. Kaif ko ai ba mutunci a cikin al'amarin, akwai salahantakar ta yi ƙaranci. Yawa akwai abin da ba abin alfahari ba ne, ba wani abu ne don mutum don kuttun farin jini ya fashe mai, ko kuma shi kenan duk wanda ta lallaɓo sai ya ce da wance ma da wance da wance an yi kaza, ba daidai ba ne, ba daidai ba ne. Duk wacce ta karya billanta aka ga ba za a, in aka ba ta haƙuri shikenan kawai maganar ta ƙare, maganar ta wuce. Na'am.
Kamar neman shawara.
Na?
Kamar neman shawara.
To in dai da gaske mutum yake, ko?
Na'am.
Da gaske yake zai iya neman shawara, to amma zai iya ibhami ko?
Na'am.
Ko da bai ya faɗi wasu wurare da yake ganin cewa in an bayyanar da su wanda zai ba da shawara zai iya bayar da shawara a kai, ko ba haka ba? Amma dai suna cikin damuwa, suna cikin matsala ɗan mata akan wannan al'amari. Su kuma ya tsaye dai sun zama breakers, sun kwaikwayi su Malam Hamisu. Allah ya datar da mu. Wani ba zai ƙi tayi ba, kuma ya san ba da gaske yake ba. Ai ba a wuce tayi. Yawa ba zai wuce tayin ba kuma ba zai yi da gaske ba. Su kuma al'amarinsu matsala yana da, akwai matsala, ko? Akwai matsala, wanda ya shiga matsala shine zai fahimta. Su daman asali da rabin hankalinsu rabi ne. Yawwa, to kuma in wannan al'amarin kuma ya hau kan hankalin sai ya rufe shi. Duka gaba ɗaya sai ya zama mahaukata tubura. Ba haka ba ne? Tana faruwa. Wasu abubuwan ga kwata-kwata ba lissafi, kamar mai hankali ba zai yi ba. To kuma ba farkon ake ji ba, ta yiwu mutum ya biye wata yarinya ya san ba auren ta zai ba. Ƙarshe kuma a je a samu matsala. Ko ta yarinyar ta yi aure ma matsalar ba ta me. Za mutum ya zama mutumin banza yana zaune kuma. Ko ba haka ba, da doguwar rigarsa da hula. Matsala ba ta kau ba, haka ne. Dole ba yanzun ake ji ba, saboda zuciya ba kamar hannu take ba. Yawwa, hannu ne za a ce to bari in ɗan riƙe wannan abin, in na ji na gaji sai in ajiye. Ita kuma khattafa ce, kawai in ta maƙale abu sai dai Allah ya fitar.
Sai dai Allah ya fitar. Don haka kafin a yi nisa ma kawai a ce Allah ya baki haƙuri ta ji haushin. Yawwa. Mutum da ya fita. Yawwa. Kowa ya harkokinsa, kuma dama su ma kuma ba imani ne da su ba. Wata daman dan ta rasa yadda za ta yi ne. Ka fahimta, kar dai a yi mata gorin saurayi. Ita ma dai tana da in an tashi magana za ta ɗaga ka. Ko? Shine ta sai daga baya kuma da sai ai ita wallahi ta ɗauka mutunci kuke. Ashe son da kake? Ita wallahi bata sani ta dole samun da mutunci kawai kuke ta yi ashe. Allah ya datar da mu. Shi yasa a wannan lokacin duk wanda za a ba shawara in dai bai shiga ba to kar ya shiga.
Na'am.
Eh. Na'am. Subhanallah. Ma taraktu ba'di fitnatan adarra 'ala ar-rijali minan nisa. Wannan haka yake. Eh, sun cutar kuma suna kan cutarwa.
Amma ku cutar da
Eh, suna zamtuwa awa'iq, ma'ana suna zamtuwa cikin masu jan mutum baya su bashi cikas a cikin al'amuran cimma burikansa na rayuwa. Ta yiwu wani ƙarshen abin da yake ajiyewa in zai bacci. Amma tunda wata yarinya ta maƙalo shi, yanzu sai dai ya aje waya. Ko? Ya kamata a ce ya ba littafinsa awa kaza. To amma daga chatting zuwa waya yarinya ta ci awa 2 a rana. An yi wata, misali, in an yi wata awa nawa kenan? Eh, ana nan kuma a littafi. Kana ta jin muryar 'yan mutane kuna hira da ita awa 60 a wata, shekara ɗaya. Sai an rubuta. Gaskiya ce da in ta zo sai an faɗa. Wanda zai iya bi ya ya bi.
Malam, ko da kana da niyyar baka samu dama ba ne ba.
Wace niyya ce ba a samu dama ba? Ai niyyar aure damar, niyyar aure kawai damar me? Damar yin. Damar yin. Damar yin. In mutum bai shiga har wuya ba kawai, in iya ƙafafuwansa ne ya fitar da su ya nannaɗe ƙafar wando ya ci gaba da tafiya. Amma dai matsala ne. Ita ce maganar gaskiya. Kuma ba wani tasiri ba da yake wannan dogon zangon da ake ɗauka ba tasirin da yake. Inda tasirin da yake sai dai ya yi shi silbi ba ma ijabi ba. Sai dai ya yi shi silbi ba ma ijabi ba. Suna haifa ba za su hankalin ka ba zai taɓa nutsuwa ka kawai ka fuskanci inda kake so ka je ba. Yanzu an raba ma hankali, kai baka da dama aure. Eh? Kana so kuma ka yi gaba, kuma kana tunanin ga ya za ka yi da waccan. Ga matsala ta zama wa mutum biyu sai ya zama mutahayyir a rayuwa. Shi bai tafi kai tsaye zuwa goal ɗinsa ba, sannan bai cimma wancan burin ba. Amma da mutum al'amuransa ya ci gaba da yi kawai hankalinsa kwance, ba shi da nauyin kowa. Na? Haka ne. Eh. Sai an kiyaye. Shikenan.
Kuma da ma zuciya.
Wallahi, wallahi ƙalau za a wange. Duk akwai abubuwan da wani lokacin za a faɗa wa mutum ya kasa ganewa. Sai lokaci ya yi kuma zai fahimci me ake nufi. To irin waɗannan ko yara masu tasowa, ai tunda yanzu za a ga ƴan ƙananan ƙananan yara su ma sun iya gani su ce suna so.
Ya wuce misali.
Yawwa, to irin waɗannan in an ta tsananta musu a kan su kiyaya to za a iya yin riba. Amma da zarar mutum ya ɗan fara zama saurayi in bai hango ba ma za a hango shi. To kaga amma in mutum ya taho a layinsa na kwamaranci sai ya yi da gaske. Eh, sai an yi da gaske. Eh, ba shi ba, amma ya sayaran islamiyya suna cikin matsala akan wannan harkar. Su kuma kunya daman ba ita ce ta yi saura ba. Ko? Wata yarinya ba ƙura ma ido wallahi sai dai ka kautar da kai. Sai ka rasa to laifinka ne, ka fahimta?
Ah.
Ko ba haka ba?
Kai laifinka ne, sakin fuskarka ne yayi yawa da ba ta jin tsoronka, ba ta jin shakkarka, ko kuma nata laifin ne, ko nata laifin ne. Ba mutuniyar kirki ko ba ta banza, ba mai dogon hijabi, ba mai gyale, kowa ma.
Wannan wa amrul qalb.
Na'am, Allah ya ratar da mu.
Amin ya hayyu.
Annan nabiyya sallallahu alaihi wasallam innama raghiba fiha li sharafiha. Nabi sallallahu alaihi wasallam haƙiƙa ya kwaɗaito a kanta ne li sharafiha, saboda mutuncinta, wa nubiliha, da hankalinta, wa rajahati, ko kuma nubil shine mai nutsuwarta, wa rajahati aqliha, da rinjayen hankalinta, wa illa lama tazawwaja biha, in ba da haka ba da Annabi sallallahu alaihi wasallam bai aure ta ba, wa hiya akbaru minhu sinnan, ta bi shi yawan shekaru. Kar mutum ya ce ai sunna ce, a'a, yawwa, sunna shine ka auri mai hankali, mai kar ka je ka nemo wata da ta girme ka ta dinga yi ma wayo. Mutlanu iftira'ati a'da'il islam. Menene muke karantawa ne? Amma namba uku aka sa ko ɗaya? Ba mai tsawo? Ni dai nawa da ke tsohon ne ta yiwu. Tsohon ne ya ɓata. Butlanu iftira'ati a'da'il Islami, wato ɓacin ko ƙaryar ƙarairai na maƙiya musulunci, fi da'awahum, cikin da'awarsu, annan nabiyyi sallallahu alaihi wasallam kana shahwaniyan, cewa annabi sallallahu alaihi wasallam kawai wani mutum ne shahwani, nisbatan ila me? Ila shahwa, saboda wai yawan auren da matansa kaza. Suna cewa kawai burinsa ya tara mata. To an kalla ma duka auren da ya kowanne auren ma sai ga kawai taimako ne ma, ko wata maslaha ce ake dubawa a wuce wajen, tunda duk a cikin matan ma wacce aka aura budurwa wace ce? Aisha. Wasu masu marayu ne, wasu kaza, wasu kaza. Ita mata ta biyu wace ce? Ko tun Annabi sallallahu alaihi wasallam yana raye ma shekarunta sun ja sun tura, har aka zo aka yi wa in imra'atun khafat min ba'liha nushuzan aw iradan fala junaha alayhima an yusliha bainahuma sulha. Id kasancewar law kana kadhalika, ba dan haka ba, lama dhalla, da ya kasance hakan, lama dhalla ma'aha wahdaha, da bai gushe tare da ita ita kadai ba, fi rai'ani shababihi, wato a farko farkon samartakarsa, ilal 50 min umri, har ya kai shekara 50 ba. Ai ita sha'awa ta fi yawa a farkon shekaru. Da shekara nawa Annabi sallallahu alaihi wasallam ya zauna da ita? Yana sai da ya shekara 25 tare da ita. To ai da a wannan tsakanin ya kamata a ce yayi aure aure, ko ba haka ba? Walam yatazawwaj ghayraha, bi auruwatanta ba, ma anna dhalika law aradahu, tare da cewa da ya nufaci hakan, kana sahalan alaihi, abu ne mai sauƙi gare shi, wa muyassaran lahu, abu ne sauƙaƙƙe a wajensa. As'ilatul lil muraja'a. Mata safara Nabi sallallahu alaihi wasallam fi tijarati Khadija? Fil khamisa. لماذا اختارته خديجة رضي الله عنها لهذه المهمة؟ لما سمعت من صدقه وأمانته وعظم أمانته. من كان معه صلى الله عليه وسلم في هذه الرحلة، وماذا رأى من النبي صلى الله عليه وسلم؟ عبدها كو غلامها ميسرة كو وماذا رأى من النبي صلى الله عليه وسلم؟
Sirki.
Sidiki hadithihi.
Hadithihi.
Wa rajihi.
رجاحة عقله.
Wasaraha.
صدق حديثه، رجاحة عقله، sannan me?
Da bayyana komai a fili.
Wa ja.
Sidqu hadithihi, rajahatu aqlihi. Ya kamata su kai huɗu, ba iya uku ba. Ko za ya zama salamatu.
Nahjihi zai ɗau wancan ɗin, sannan me? Ya kamata su kai huɗu, an ba mu sama da guda uku. Siduqu hadithihi, rajahatu aqlihi. كم كان عمر النبي صلى الله عليه وسلم حين تزوج بخديجة رضي الله عنها؟
خمسة.
25 سنة. وكم كان عمرها هي؟ 28. اذكر ما يستفاد من الدروس من هذا الزواج. Abin da za a fa'idanta na la ba'sa lil mar'ati salihati fi ibda'i ra'yiha 'ala ar-rajuli salih. Sannan me?
أن النبي صلى الله عليه وسلم
إنما رغب فيها لشرفها
Wa nubiliha wa rajahati aqliha. Kenan darasin kuma da yake ciki ba zai zamto shine mutum ya auri wacce ta fi shi shekaru ba. Wannan ba shine ainihin darasin ba. Shi ma bai aure ta don ta fi shi, ya aure ta ne saboda waɗancan abubuwan da ta siffanta. Da ƙasa take da shi a shekaru ma, ma'ana ba waɗancan abubuwan su ne suka danna kallon shekarar ta ma nawa. Na'am. Sai menene?
استراءات
Adai Islami ala anna nabiyya sallallahu alaihi wasallam kana madha? Shahwaniyan. Insha Allah la quwwata illa billah. La la tarda.